Auzu billahi samil alimun. Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurari, ana muku fata alheri. Dangance da ƙarancin internet a Niger, wanda a halin yanzu inda internet aka ƙara ma internet kuɗi, wanda a halin yanzu 'yan ƙasar Niger, al'ummar Niger talakawa suna kawo kokensu ga shugabobi. Tun a kwanan baya Yusuf Ashbab ya taɓa wannan magana da cewa internet ta yi ƙaranci a Niger kuma ta yi tsada, inda ya kage kira ga ministan sadarwa cewa a dibi wannan al'amari na ƙarancin internet a Niger, wanda ƙasashe da dama, ƙasashen maƙwabta, idan kuka diba sun hi mu ci gaba wajen internet. Kuma wannan ƙarancin internet shine kuma baya ga matasa, wanda shi idan internet ba ta da ƙarfi abu ne wanda zamanto kuma baya ga matasan Niger, wanda muna kira ga shugabobinmu na Niger a ɗauki mataki akan wannan al'amari na wanda shafi ƙarancin internet. Idan kamfanoni na ƙasashen waje ba su ganin tausayin 'yan ƙasa, su tausaya musu dangance da internet. Kamfani na ƙasa ne na sadarwa, shi a ƙarfafa shi a cikin ƙasarmu ta Nijar, a ƙarfafa shi a ko'ina yadda za a sauƙaƙa ma talakawa, talakawa su ji sauƙi. To muna da kamfani na ƙasa na sadarwa wanda ake kira Salicom. To amma ya zamanto baya da ƙarfi a ko'ina, ba ko'ina akwai shi ba sai birane. Kenan a ƙarfafa shi cikin ƙasa ko'ina yadda za a tausasa ma talaka. Idan aka yi wannan kenan talaka zai sanin cewa lalle yana da gata, kuma ana san ana jin koken shi. Gaskiya wannan al'amari hukumomi muna kira da babban murya a ɗauki mataki. Wannan al'amari talaka shine ke shan wuya a dangance da rashin ƙarancin internet a ƙasashe maƙwabta, musamman a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Ni a halin yanzu nan nake ƙasar Cote d'Ivoire. Musamman layi na Moov, MTN ƙwarai ƙwarai ne suke da sauƙi wajen internet. Orange ita ma tana da sauƙi, tunda dai mu dai kai a nan dai ƙasashe mu ne an kaɗara kuma an bar mu gaskiya idan hukumomin namu ba su tashi tsaye ba. Kamfanoni na ƙasa, kamfani na ƙasa wanda yake shine na ƙasa, a ƙarfafa shi, a ƙarfafa shi ko ina inda talaka zai samu ya sami sassauci. Amma idan ba haka ba, ta ƙaƙa na za a samu talaka ya sami sassauci? Mun ga ko ina ƙasashe daban-daban 500 ana baka 1 giga, 2 giga, amma mu 500 francs za ka suke baka samo samo wani abu zai ƙara maka. Wacce hira za ka yi da mutane wanda zai ƙara ka gaba? Ƙarancin réseau internet shine mai da ƙasar mu baya, shine mai da matasan Nijar baya. Wanda ban manta ba, a kwanan baya akwai wani abokin aikinmu, president na Niger YouTuber Yusuf Al-Shabab, wanda a halin yanzu yake a ƙasar Libya. Ya yi magana dangance da internet, réseaux sociaux internet, wanda ya ce a cikin Niger muna da ƙarancin internet. Kuma wannan magana ta gaskiya ce. Wannan magana ta gaskiya, ana goyon bayan shi 100% dangance da ƙarancin internet da gare mu a ƙasar mu ta Niger. Kuma abin da ya maida mu baya shine ƙarancin internet. A ƙarfafa internet a ƙasar mu ta Niger yadda za a samu ci gaba mai ɗaurewa ga matasa. Ci gaba ta yanzu ta internet ce ake samun abubuwa na fasaha, na ilimi da sauransu. To idan internet babu ci gaba ga internet, ta ina na za a samu ci gaba ga matasa? Kenan ta hanyar internet, idan internet tana da ƙarfi kuma tana da sauƙi,